بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa na ɗalibai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da saduwa a wannan halka ta biyar ta wannan tsangaya ta Afirka TV 3 Hausa, wanda muke cikin sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine darasin mu na biyar a cikin wannan littafi. Darasin da ya gabata muna cikin dai al'ahadil makki, mun kuma tsaya kan gaba ta aqsamul wahyi. A cikin gaba ta biyu, Jibrilun wa wahayin, kuma kan gabar aqsamul wahyi. Mala ya ce yanqasimul wahyu ila sittat maratib. Wahayi ya kasu gida shida. Na farko, ru'ya sadiqa, wa qad kana mabda wahyi sallallahu alaihi wasallam. Wahayin Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko shine mafarki da ya fara yi, wanda kuma shine wahayin annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka gaskiya ne. Na biyu, annahu sallallahu alaihi wasallam kana yatamathalu lahu al-malik rajulan fayukhatibuhu hatta yu'ti anhu ma yaqul lahu, wa fi hadhihi al-martaba kana yarahu as-sahaba radiyallahu anhum ahyanan. Marhala ta biyu, mala'ika na iya zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sura ta wani mutum. Sahabbai ma na iya ganin sa su gane cewa wannan mala'ika ne zo wajen Annabi sallallahu alaihi, kamar hadisin Jibril da ya zo shadidul bayadi thiyabi shadidul sawadi sha'ari. Wannan sifar da ya zo da ita, daga bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Wa bi kathiri na zuwa cikin sifa ta a sahabinan Dihya al-Kalbi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marhala ta uku, ma kana yulqiyahu al-maliku fi raw'ihi wa qalbihi min ghairi an yarahu. Abinda yulqihi, abinda malaika zai jefa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na wahayi, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sannan marhala ta huɗu ita ce marhalar annahu kana ya'tihi fi mithli salsalat al-jars wa huwa sautun waqa'a wa waqa'a al-hadid. Yana zuwa kawai dinga jin ƙara, kamar yadda ya zai tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marhala ta biyar, annahu yarahu al-maliku fi suratihi allati khuliqa alaiha. Manzon Allah na iya ganin mala'ika Jibril a cikin surarsa da Allah ta'ala halicce shi da ita, har ya taɓa cewa ya ga mala'ika Jibril da fuka-fuki 600. Marhala ta uku, ma auhahu Allah ilayhi wa huwa fawqa samawati lailatul mi'raj min fardi salati wa ghayriha. Wahayin da Allah ta'ala zai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba tare da ma mala'ika Jibril din ba, kamar yadda aka farlanta mai sallah guda biyar a sama lokacin da aka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan su ne marhalatul wahyi. Sai kuma marhalatul da'wa. Marahilud da'wa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da'awa, duk aikinsa da'awa ne, amma akwai da'awarsa da ya raba ta gida uku, ko kuma da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam kashi uku ya yi ta. Al-marhalatul ula da'watu ila Allah sirran, ya fara da'awa ɓoye. Sannan marhalatul saniya, marhala ta biyu, al-jahr bid da'wa, ya bayyana da'awarsa. Sannan marhalatul thalitha, marhala ta uku, ad-da'watu lil islam kharij Makka, yayi da'awa zuwa ga musulunci a wajen Makka. To wannan su ne marahil na da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda uku. Za mu ɗauke su kuma gaba bayan gaba, duka guda uku nan insha Allah ta'ala mu ƙarar da su. Marhalatul ula, ad-da'watu ila Allah ta'ala sirran. Da'awa ta farko ita ce da'awar da yi ta sirri. Ba'da nuzul ma taqaddama min ayati suratul Mudassir, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bid-da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala, haythu inna qaumahu kanu jufatu la dina lahum, jufatan la dina lahum illa ibadatul asnam wal awthani, ولا حجة لهم إلا أنهم ألفوا آباءهم على ذلك، ولا أخلاق لهم إلا الأخذ بالعزة والأنف، ولا سبيل لهم في حل المشاكل إلا السيف، وكانوا مع ذلك متصدرين للزعامة الدينية في جزيرة العرب ومحتلين مراكزها الرئيسي ضامنين حفظ كيانها. فقد كان من الحكمة تلقاء ذلك أن تكون الدعوة في بدء أمرها سرية لئلا تجافى يفاجئ الرسول صلى الله عليه وسلم أهل مكة بما يهجيهم. وكان من الطبيعي أن يعرض رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أولا على ألصق الناس به من أهل بيته وأصدقائه، فدعاهم إلى الإسلام، فأجابه من هؤلاء الذين لم يخالفوهم رأيه قط في نبوته صلى الله عليه وسلم، قوم عرفوا في التاريخ الإسلامي بالسابقين الأولين، وفي مقدمتهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم أم المؤمنين خديجة بنت خويلد، صديقه الحميم أبو بكر الصديق، مولاه زيد بن الحارثة، ابن عمه علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم أجمعين. Wannan gaba ta sirri da manzo Allah sallallahu ya fara da'awa lokacin, kamar inda malam ya kawo cewa Laraba mutane masu tsananin kunci da mummunan hali da ƙwace da danniya da zalunci, da ba su da abin da suke sai yaƙi, ba su da hali na warware matsala sai yaƙi, ba su da kowace irin hanya da zaka ce madalla da su, suna da tsanani da kaushi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo, sai da aka ce to da'awar a fara ta a ɓoye, kar a fara bayyanawa, domin an bayyana su mai su wannan wautar da suke da ita. Amma aka fara ta a ɓoye, ya fara kiran waɗanda suke kusa da shi, matarsa, abokinsa, bawansa, ɗan ɗan uwansa, ɗan baffansa da yake tare da shi, Ali bin Abi Talib. Sai da suka fara karɓar musulunci, ya ga cewa yanzu abin ya karɓa a cikin gidansa, to in ya fito da shi waje, to duk ƙalubalen zai haɗu da shi a waje zai iya shirya masa, ya gama da ƙalubale na cikin iyalinsa. An samu wanda suka musulunta, wasu sun miƙa wuya, wasu ba su miƙa wuya ba, suna da rauni, wanda suka wuce kimanin mutum dubu abin mutum 300 tsakanin maza da mata wanda suka musulunta, amma wasu ba su bayyana al'amarinsu ba tukunna. To gaba ta gaba ita ce tashri'u salah, shar'anta sallah a cikin al'ahadul makki. Min awa'il ma nazala min ahkam al'amru bis salati, wa hiya al-ibadatu allati amara biha al-mu'minun, wala tu'rafu lahum ibadatu wa awamir wa nawahi أخرى غير ما يتعلق بالصلاة، وإنما كان الوحي يبين لهم جوانب الشتى من التوحيد، ويرغبهم في تزكية النفوس، ويحثهم على مكارم الأخلاق ونحوه. ولم تزل الدعوة مقصورة على الأفراد مدة من الزمن، ولم يهجر بها النبي صلى الله عليه وسلم إلا أنها عرفت لدى قريش وفشى ذكر الإسلام بمكة وتحدث الناس به. Sallah ita ce farko abin da aka fara wajabta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan imani da aka kira su da shi na tauhidi. To an ɗauki lokaci tukuna ana neman su tabbatar da tauhidin a cikin zukatansu kafin abubuwa su fara zuwa su fara nauyi. To a tabbatar da tauhidin tukuna a cikin zuciya. Wannan tauhidin ya samu a zukatan wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da tauhidi ya tabbata, sannan aka zo aka fara kiransu zuwa ga wannan tsari na sallah. Shine farkon kuma abu da aka wajabta musu. Bayan sun zama mutanen kirki, an gyara halayensu da ɗabi'unsu, an tabbatar da digadiginsu akan addini, aka kira zuwa ga wancan. Sai almarhalatu thaniya, da'wa aljahr bi da'wa. Marhala ta biyu shine bayan yanzu an gama farlanta sallah, to kuma za a dinga sallah gaban mutane kowa na gani. Sai kuma aka koma bayyana da'awar, ba a ɓoye aka yi ta ba. Awwal ma nazala bi hadha sadat qawluhu ta'ala: wa anzir ashirataka al-aqrabin. Dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fito da da'awa daga cikin gida yanzu ya bayyana ta ga ƴan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wannan tirjiyar daga wasu daga cikin ƴan uwansa, amma dai Allah ta'ala ya kaddata daga baya wasu sun karɓa addini, wasu kuma ba su karɓa ba. وقد ورد هذا في سياق ذكرت فيه قصة موسى عليه الصلاة والسلام من بداية نبوته إلى هجرته مع بني إسرائيل، وقصة نجاتهم من فرعون وقومه، وإغراق آل فرعون ومن معه. Irin abin da ya samu annabi Musa na bayyana da'awarsa ga Fir'auna da mutanen cikin gidan Fir'auna na Bani Isra'ila da Ƙibɗawa, haka nan shi ma manzo Allah sallallahu alaihi yayi muwajahar waɗannan abubuwa kamar yadda wannan zai zo a bayyane a fili insha Allah ta'ala a cikin abubuwa na gaba. Da'awar da manzo Allah sallallahu alaihi ya fara yi a bayyane ita ce ala jabal safa. Ala jabal safa, manzo Allah sallallahu alaihi ya hau dutsen Safa. Shine malace sa'id annabi sallallahu alaihi wasallam ala safa summa hatafa ya sabaha. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hau dutsen Safa, sai ce ya sabaha, ya ku wannan mutane da suka wayi gari a wannan gari. Summa ja'ala yunadi bi tun Quraish. Manzo Allah sallallahu da ya fara wannan shelar, haka ake a garin, in ana so a yi kira sai a hau dutse sai a kira mutane.
To da ya hau dutsen ya fara ya saba ya sabaha, ya ku yan uwana da kuka waye gari a garin nan, yana kira sai ya ce musu ya bani Fihir, ya ku kabila Fihir, ya banu Adi, ya kabila Bani Adi, ya bani Fulan, ya kabila wane, ya wane, ya wane, ya abdu bani Abdu Manaf, ya bani Abdul Muttalib. Manzala ya ta kiran kabilu kabilu, ma'ana yana kiran gidaje na Larabawa. Falamma sami'u qalu man hadha alladhi yahtifu. Yayin da suka dinga jin wannan kiran da ake, suka ce waye yake mana wannan kururuwar ta kira ɗin nan? Qalu Muhammadun. Sai aka ce ai Muhammadu ne yake kiran ku. Fa asra an-nas ilayhi. Ka duba nan, ku ja layi nan ƙarƙashin wannan, ya ku yan uwan ɗalibai. Jin cewa suna ne sallallahu alaihi wasallam, suka sauri suka je, saboda sun san mutumin kirki ne ke kiran su. Hatta inna ar-rajula idza lam yastati an yakhruja ilayhi arsala rasulan liyanzura ma huwa. Wani ma in tsufa da rashin lafiya tuku tuku ta kama shi, ba zai iya fitowa ba, sai tura wani yaro ce je ka gani me ake faɗi a can kiran da aka ce Muhammadu yayi sallallahu alaihi wasallam. Falamma ijtama'u qala, suna taruwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ara'aytukum law akhbartukum anna khaylan biwadin bi saf'i hadha aljabal turidu an tughayyir alaykum akuntum musaddiqiya. Idan na ce muku yanzu ga wasu dawakai ana suna nan bayan dutsen yanzu na hango su, suna nan suna ta ƙoƙarin su kawo muku farmaki, za ku gazgata ni? Qalu na'am. Suka ce dan me, ƙwarai kuwa za mu gazgata ka. Ma jarrabna alayka kadhiban, ai ba mu taba ganin kai ƙarya ba. Wa ma jarrabna alayka illa sidqa, ba mu taba samun wani abu wajen ka ba sai gaskiya. Qala inni nadhirun lakum. Sai manzo Allah sai ya ce to in kun yarda da cewa ni mutum ne mai gaskiya, ban taba ƙarya ba, inni nadhirun lakum, ni mai gargaɗi ne a gare ku, bayne dai azabin shadid, a gaba gare ni kuma akwai azaba mai radadi, ku bi Allah. Inna ma masali wa masalukum ka masali rajulin ra'a aduwan fantalaqa yarba'aha ahluhu. Misali na da misalin ku shine kamar misalin mutumin da ya ga wata bala'i da annoba ya zai to yake tunkuɗe ta ga al'ummarsa, ay yatatalla wa yanzur lahum min makanin murtafi li'alla yudhimahumul adu. Misali na gare ku shine kamar misalin da yake iya hawa kan wannan dutsen ya dinga hango makiya yan adawa dan ya gaya ma yan uwansa cewa ku shirya ku kauce masu kasa su far maku. Fa khashiya an yasbiquhu fa ja'ala yunadi ya sabaha. Da haka yake tsoron kada wannan abun ya faɗa muku yan uwansa, sai koma yana kiran suna cewa ya sabaha, ya yan uwana, ya ku yan uwana. Summa da'ahum ila alhaqi, sai kira zuwa gaskiya, wa anzarahum min azabillahi, ya dinga musu gargaɗi akan azabar Allah. Kaga annabtaka ta kan kama kenan, abubuwa suna tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta kiran mutanansa zuwa ga abin da yake Allah subhanahu wataala ya mai umarni da shi kenan yanzu. Fa khassa wa amma, ya koma yana kiran su ɗaiɗaiku, yana kuma kiran su gama gari, duka yana musu gargaɗi a da kauce ma azabar Allah. Yana ya ma'ashar Quraish ishtaru anfusakum min Allah anqizu anfusakum min an-nari fa inni la amliku lakum min Allah darran wala naf'an wala ughni ankum min Allah shay'a. Ya Ka'b bin Lu'ay anqiz anfusakum min an-nari fa inni la amliku lakum darran wala naf'a. Ya bani Murra bin Ka'ab anqidhu anfusakum min an-nar. Ya ma'shar bani Qusay أنقذوا أنفسكم من النار فإني لا أملك لكم ضرا ولا نفعا. يا معشر بني عبد مناف أنقذوا أنفسكم من النار فإني لا أملك لكم من الله ضرا ولا نفعا ولا أغني عنكم من الله شيئا. يا بني عبد الشمس أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني هاشم أنقذوا أنفسكم من النار. يا معشر بني عبد المطلب أنقذوا أنفسكم من النار فإني لا أملك لكم ضرا ولا نفعا ولا أغني عنكم من الله شيئا. سلوني من مالي ما شئتم لا أملك لكم من الله شيئا. يا عباس بن عبد المطلب لا أغني عنك من الله شيئا. يا صفية بنت عبد المطلب أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أغني عنك من الله شيئا. يا فاطمة بنت محمد سليني من مالي مما شئت من مالي أنقذي نفسك من النار فإني لا أملك لك ضرا ولا نفعا ولا أغني عنك من الله شيئا غير أن لكم رحما سأصلها ببلالها، سأبلاها ببلالها أي أصلبها أي أصلها حسب حقها. Haka dai manzo Allah sallallahu alaihi dinga kiransu, ya wani dan gidan wani, ka kwaci kanka daga wuta, Ka aikata aikin alkhairi, ba zan iya cutar da kai ba, zan iya amfani da kai ba. Ku tambaye daga dukiyata. Ya kira baffanninsa, ya kira gwaggwanninsa, ya kira yarsa Fatima, ya ce: "Ya Fatima, yar Annabi Muhammad, ki tambaye ni abin da ke buƙata na dukiya, ba zan iya tare ki komai ga wajen Allah ba." Ka duba, sallallahu alaihi wasallam, haka ya dinga bayyana wannan da'awar akan dutsen Safa, yana: "Ya sabaha, ya sabaha, ya ƴan uwana, ya wanda muka waye gari da su, ku tambaye daga dukiyata, ba zan iya kare ku da komai." Allahu akbar. Haka sirrin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga tabbata. Yana gama wannan, walamma tamma hadha al-inzar, manzon Allah sallallahu alaihi yana gama wannan da'awar tasa da kiran da ya masu, sai Abu Lahab ya kalli fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa bakar magana, ya ce masa: "Tabballaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce: "Menene kaskanci tabbata gare ka, ko wulakanci tabbata gare ka?" Irin kalma ta dabbobi. Abu Lahab ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa: "Ali hadha jama'atana? Yanzu dan wannan bayan da kake shine ka tara mu? Ali hadha jama'atana? Dan wannan bayan ne ka tara mu anan?" Yana gama, sai Allah ta'ala sauka da wani ayar: "Tabbat yada abi lahabin wa tabb." Allah ba mu annabinsa kariya, ya kare annabinsa, saboda ba a taba annabi. Allah ta'ala ya ƙyale. Suka zo cikin garin Makka suna ta surutu. Allah ta'ala ce mashi: "Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikeen." Ci gaba da abin da aka umarce ka, ka juya baya ga mushrikai, ka ƙyale su, duk abin da su faɗi zai su faɗa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi dinga shan wani ɗawainiyar a cikin su. Ya tashi yana da'awa majalisi majalisi, yana kiran mushrikai, yana karanta musu littafin Allah, yana kuma tura mutane su karanta musu, yana cewa: "Ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu." Ya ku mutane, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dinga yi masu wannan. Ya zo yana sallah a gaban Ka'aba a bayyane a gaban kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi dinga yin wannan sallah din. Gaba ta gaba, mawqifil mushrikin min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mushrikai sun zo sun dinga ƙoƙarin su ga cewa ya za su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan bigire din. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ta ƙoƙari ya ga cewa ya fahimtar da su sun gane. Al'amarin ya yi tsanani tsakaninsa da waɗannan mushrikai din, har kafirai suna ta ƙoƙarin sai sun cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wanda wannan yasa ishtadda idha al-kuffar lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashaba ba'da al-jahr bid-da'wa. ومن صور هذا الإيذاء ما رواه البخاري ومسلم من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال: بينما النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي عند البيت وأبو جهل وأصحاب له جلوس، إذ قام بعضهم لبعض: أيكم يجيء بسلا جزور بني فلان فيضعه على ظهر محمد إذا سجد. سبحان الله. Abu Jahal da shi da jama'arsa suka dinga ƙoƙarin suka cewa sai sun cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujada a bakin Ka'aba, waye zai je ɗebo kazanta nan ta bola ta suwa ne in ya zura a zuba masa? Aka tura wani tsinannen mutum a cikin su, ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sujada, ɗibi wannan abin ya zuba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala da ikonsa ya ba manzo Allah sallallahu haƙuri a wani lokacin. Suka suna ta manzo Allah dariya, suna ta mai dariya, har sai da manzo Allah sai kansa ya ce: "Allahumma alayka bi Quraish thalatha marrat." Sai da ce: "Allah ga ka ga Qurayshawa, Allah ga ka ga Qurayshawa, na ka ƙara Qurayshawa zuwa gare ka ya ma'aikin Allah." Wa qad ittakhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khuttatayn hikmatayn kana lahuma baligh al-athar fi naf'i ad-da'wa. Manzo Allah sallallahu ya zaɓi wasu abubuwa guda biyu don ya tabbatar da da'awarsa a wannan wajen. Na farko, ikhtiyar Dar Arqam bin Abil Arqam al-Makhzumi مركز للدعوة وليجتمع فيها بالمسلمين سرا فيتلو عليهم آيات الله وليؤدي فيها المسلمون عبادتهم وأعمالهم. Sai manzo Allah sallallahu alaihi gidan Dar Arqam ibn Abil Arqam al-Makhzumi ya zama santa ta karantar da addini, a dinga koya mutane addini, kuma ana sallah a wannan gidan. Na biyu, al'amari ya ƙara tsananta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai da a yi hijira zuwa Habasha. To wannan abubuwa guda biyu su ne a ƙarƙashin wannan da'awa da aka yi, wadda manzo Allah sallallahu ya ba da umarni cewa a tafi Habasha. To na farko shine hijirar da aka yi ta farko kenan. Shine mashtadda bala wal fitna wal idha ala al muslimin fi Makka. Qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Inna bi ard Habasha malikan la yadhlimu ahadun inda, fa alhiqu bi baladihi hatta yaj'al Allahu lakum farajan wa makhrajan mimma antum fihi."
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, Habasha akwai wani sarki wanda yake ba a zaluntar kowa a ƙasarsa, ku tafi zuwa gare shi har sai Allah ta'ala ya kawo muku mafita. Da aka yi umarci sahabbai su hijira yanzu su tafi Habasha har sai Allah ya kawo musu mafita wajen Najashi, sarki ne wanda ba a cutar mutane a wajensa. Wanda suka yi hijira kuma suka jagoranci wannan hijira akwai Usman bin Affan da matarsa Ruqayya 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da sahabbai da yawa sun tafi. Wannan ita ce hijira ta farko da aka yi a shekara ta 5 zuwa wannan gari na Habasha, wanda ardin musulmai a lokacin gaba ɗaya bai wuce mutum 80 da wani abu ba. A lokacin afuwan mutum 11 su ne maza, mata kuma mutum 4 su suka fara wannan hijira ta farko zuwa Habasha. Sai hijira kuma ta biyu wadda aka yi wannan a lokacin mutum 82 suka yi hijira zuwa wannan Habasha ɗin. Manya da yara kowa ya tafi zuwa wannan hijira da aka yi, wanda aka tura Ƙuraishawa suka tura mutanensu, wannan lokacin ba musulmai bane, akwai Amr bin As da kuma Abdullahi bin Abi Rabi'a, suka tura su da kyaututtuka masu yawa zuwa ga Najashi don a je a kai masa a gaya mai muyagun kalamai akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma Najashi ya ƙi da su, ya ƙi karɓar wannan kyautar, ya ba masahabbai mafaka suka zauna a wajensa, saboda shi mutum ne mai addini na Kiristanci. Sai ya haɗu da waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbatar da wannan amana ɗin da gaskiya a tare da su. To a wannan lokaci bayan an dawo, a Umar bin Khattab radiyallahu an da Hamza sun musulunta, kuma musulunta su ta zama ɗaukaka ga musulmai gaba ɗaya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarta a musulunci ƙara ɗaukaka kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa. Wanda yanzu ba bayana bane akan yaya Umar ya musulunta, yaya Abbas ya musulunta, wannan gabar ba ita ce ta dame mu ba yanzu. Amma dai an samu musuluntar Umar yanzu, an samu kuma musuluntar a me yake da suna Hamza ibn Abdul Muttalib. To a wannan shekara tana zagayowa an kira ta da Amul Huzn. Amul Huzn ita ce shekara wadda Khadija Allah ta'ala ya mata rasuwa, Abu Talib babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya rasu. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi ya samu kansa cikin kunci da damuwa, ba mu iya ba shi gudunmuwa cikin waɗannan mutane yanzu a cikin Makka saboda rashin wannan baffa nasa da yi. A wannan shekara aka samu mutuwar baffansa, aka samu kuma mutuwar matarsa Khadija, Allah ta'ala ya gafarta mata, ya mata rahama. Tsakanin mutuwar Khadija da kuma Abu Talib duka kwata-kwata wata uku ne. Wata uku ne kawai da 'yan kwanaki aka samu rasuwar Abu Talib wanda ya ba manzala sallallahu kariya duk da bai musulunta ba, sannan kuma da mutuwar matarsa Khadija bintu Khuwailid. Daka a gurguje, a mithaq sha'ab na Abu Talib shine mushrikai al'amarin ya ta'azzara gare su, ya gawurta, suka zo suka yi alkawali a wani waje da ake ce Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib cewa ba za su ƙara ba ma kowa aure ba, ba za su kuma zauna da kowa ba, ba za su yi mu'amala da kowa ba har sai sun kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam an kashe shi. To Abu Talib ya ce shi ba zai yarda da wannan abin ba, ba zai yarda ba. Su wannan Banu Hashim da Banu Muttalib su suka nemi ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kashe shi sannan su zauna lafiya tare da Abu Talib. Shi kuma ce ba zai yarda ba. To kuma an rubuta takarda an ja makalata a jikin Ka'aba cewa za su yi wannan abun, shi aka kira da Sha'abu Abi Talib. Sannan kuma al'amarin ya tsananta akan haka, mushrikai suka ta neman su hana abinci, su hana kowa shiga Makka, su yi kaza, su yi kaza, amma duka al'amarin bai iya tabbata gare su ba. To anan sai aka ce bayan kwana uku, marra salatu awam wal amru ala zalika, wai shekara uku ana tafiya kan haka. Wa fil muhrim sanata 10 min an-nubuwati nuqidat as-sahifa wa fakka al-hisar, wa dhalika anna quraishan kanu bayna radin بهذا الميثاق وكاره له، فيسعى في نقد الصحيفة من كان كارها لها وتم نقدها. To haka dai aka zo aka warware wannan alƙawarin, aka yaga wannan takarda, ba su iya samun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a tsakaninsu. Nan za mu tsaya da wannan darasi, darasi na shida insha Allah ta'ala, kuma mu tashi akan almarhalatu thalitha ta da'awa kharij Makka.
Bi iznillahi ta'ala. Hadha wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.